والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, wanda yammaci ne wanda shine Asabar ɗin ƙarshen wannan wata na 11. Muna yi wa Allah godiya da ya ba mu ikon cika alkawarin da muka ɗauka wa juna na cewa duk Asabar ɗin ƙarshen wata za mu halarci wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan gari na Murke domin sada zumunci da 'yan uwa musulmi na wannan gari. Muna yi wa Allah godiya tare da roƙonsa dacewar Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Sannan kuma mun yi alkawarin za mu ci gaba da karanta wannan littafi mai suna Sharhu Masailil Jahiliya, wato littafi ne na Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, wanda kuma Sheikh Ibn al-Fawzan al-Fawzan ya yi wa sharha, tagammadahu Allahu bi rahmatihi. To mun tsaya cikin shafi na 20 kamar yadda 'yan uwa suka ce, kasancewar an daɗe ba a yi wannan karatu ba, shi yasa yawanci har kusan ana neman a manta inda aka kwana. To mun tsaya tsakiyar wannan shafi na 20, muna magana ne akan abin da ya shafi mas'ala ta du'a'ul auliya was salihin, kuma ita ce mas'ala ta farko, kuma ita ce mas'alar da take da haɗari a cikin rayuwar musulmai, domin da yawa waɗanda suke kiran waliyai ko salihan bayi lokacin da wata musiba ta same su, a madadin su kira Allah kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mutanen kirki su ne alladhina idza asabatuhum
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ya ce mutanen kirki su ne wanda idza asabatuhum musibatu, idan wata musiba ta same su, abin da suke cewa qalu, sai ka ji sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma ita ce kalmar da ta dace da kowane musulmi lokacin da wata musiba ta tinkaro shi, a madadin ya kira wani Allah, ko ya ce Shehu Usmanu, ko Shehu da Bello, ko Shehu Mamman Tukur, ko Shehu Abdulkadiri, ko Shehu Tijjani, ko Shehu Halluti, ko Shehu Inyasi, ko kuma ya ce ya Rasulallah, ko ya Jibrilu, ko ya Mika'ilu. Wannan duka ba su ne ya kamata ya kira ba, Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangijin wa'annan bayin Allah, domin su bayi ne na Allah, su ma Allah suke kira. Kai ma idan ka tashi ya kamata a ce Allah kake kira. Shi yasa malam ya kafa wannan ainihin matsala ta farko, ya ce almas'alatul ula shine du'aul awliya'i was salihina, kiran da ake yi wa waliyan Allah da salihan bayi. To za mu tashi daidai inda yake cewa Wa kanu fil jahiliyyati, su da kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutane sun kasance a lokacin jahiliya. Domin jahiliya wata fatara ce lokacin da ba annabci. Sun kasance ya buduna Allah, suna bautawa Allah ɗin. Duk inda ka je ka samu mutane, za ka ji sun san da Allah, Allah yana nan, sun san da shi. Sai dai kuma ba ilimin yanda za su kaɗaita shi, saboda babu malanta, babu ilimi. To sukan bauta wa Allah, wa ya'buduna ashiya'an kathiran ko kathiratan ko kathira. Sukan bauta wa Allah kuma su bauta wa abubuwa masu yawa bayan Allah ɗin. Da yawa kake samun musulmai yanzu haka za a yi sallah da su, za a yi azumi da su, har ma alhazawa ne, suna zuwa aikin haji, ɗaurin aurensu na musulmi, komi, amma kuma suna tsafi, suna bautawa doduna, suna camfi, suna bin dokar camfi, suna ainihin tsara abu a madadin maimakon a yanda addini ya tsara, sai su bi al'ada su bar na addini. To kaga suna bautawa Allah kuma suna bautawa wa'insu abubuwa. To haka lokacin jahiliya ma. To shi yasa malam yake tunatar da mutane kada mutum bai sani ba ya koma jahiliya, bayan kuma yanzu ana cikin islamiyya. Yace wa minha, daga cikin abun da suke bauta mawa, ibadatul auliya'i, akwai bautar waliyai. Kamar lokacin da ake bauta wa su Yagusa, su Ya'uka, su Nasara, kamar yadda mutanen Makka suke bauta wa Lata, suke bauta wa Uzza. Waɗannan waɗansu mutane ne da suke girmama su matuƙar girmamawa, musamman ma Lata. Mutum ne mai ƙoƙari wajen taimakon mutane in sun zo aikin hajji. Yakan dama gari dukkan hanyoyin shiga Makka, duk baƙi in sun zo shi yake shayar da su. Shi yasa ake ce masa Lata, daga latta lutu sawiƙa. Yana dama wa mutane gari, yana shayar da su. Daga nan aka samu sunansa mai damu, mai damu, ya zama Lata, Lata. Da ya mutu har aka yi hotonsa, sai ya dawo ana kiran sunansa, ana dogaro da shi. Ana mutumin kirki ne asali Lata din. To kaga irin haka ake gudu kada ya dawo cikin musulunci. Tun ana girmama shi har ya dawo ana ba shi matsayin Allah. Inda ake kiran Allah sai a kira shi. Wata rana har mu ma mu dawo muna aje fotunansu, muna aje hotunansu a zaurunanmu, a shagunanmu, a motunanmu, muna neman tabarruki da su. Kaga mu ma mun koma kusa da irin mutanen Lata ɗin. Mun koma irin su Yagusa, mun koma irin su Yagusa. To ya kamata a yi taka tsantsan. Shi ya sa malam ya tsara waɗannan matsaloli don kada a koma wa jahiliya. Allah ya kare mu. Wato suna bautata wa waliyai, wasalihina, da kuma salihan bayi. Kama hasala liqaumi Nuhin, kamar yadda ya faru ga mutanen Annabi Nuhu, lamma galau fi salihina, lokacin da suka zurfafa wajen kiran bayin Allah salihai, Wud, wato wa Suwa, wa Yagusa, wa Ya'uqa, wa Nasara. Kaga waɗannan su ne sababin da yasa aka aiko Annabi Nuhu. Kafin waɗannan da ba a bautar wani Allah, sai akan waɗannan aka fara yin gumaka. Akan waɗannan malamai su Wud, Suwa, Yaghus, Ya'uq, Nasara. Bayin Allah ne salihai, masu kira, masu wa'azi, masu karantarwa. Bayan da suka mutu ne har aka yi fotunansu, har aka dawo ana kiransu, ana musu sujuda, ana neman tabarrukinsu. Dalilin da ya sa har Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam, shi yasa ake cewa shine mursalin farko. Don da duk ana tafiya kawai ba wahala, annabi in ya zo bai da matsala, don ba a shirka. Sai akan wa'annan aka soma. Annabi Nuhu shi ya fara gwagwarmaya da mushrikai. Allah ka kare mu.
Shi yasa ya ce kamar yadda aka zurfafa a waɗannan, wa abadu quburahum, suka zo suka kama bautatawa kaburburan su waɗannan Wudda, Suwa'a, Yagusa, Ya'uka da Nasara. Zaka tar da makabartunsu an kewaye, an yi hudbarori hudbarori, wannan hudbaren wane, wannan hudbaren wane, wannan hudbaren wane. Har ana neman albarkaci, in ka je sai ka ba da hadaya sannan ka shiga ka samu albarka. Da haka har aka mai da abun tamkar gurin neman kuɗi. Yanzu haka idan da za ka je ainihin wato inda hudbarin Shehu Usmanu ibn Fodiyo yake, za ka tarar yanda ainihin wannan hudbarin ake neman albarka. Ana na ana ta fama, amma har yanzu abun ya gagara. Saboda me? Saboda manyan wajen suna samun abu da shi. Kun gane? Suna samun alheri da hakan. Shi yasa suka tsaya ba sa son a kashe wannan hudbarin. Musamman duk wanda ya je, kafin a kai shi ya gani akwai abin da zai aje, akwai abin da zai ba da. Su kuma waɗannan da suke zaune a gurin, wannan abun shine abincinsu. An kai ga da an ce kar ka je Makka sai ka je Sokoto kafin ka je Makka. In ka tafi Makka ba ka je Sokoto ba, Makkan ba ta makkantu ba. An yi wannan lokacin. Sannan kuma in baka samu zuwa Makka ba, wai ka je Sokoto sau bakwai, shikenan ka sauke farali. Don Allah, fi kitabillahi aw fi sunnati rasulillahi? Wannan daga Qur'ani ne suka samu ko daga sunnar Manzon Allah? Ku duba yadda ake jigilar masokota kamar yadda ake jigilar mahajjata a da. Da akwai tashar da zaka samu tashar masokwata ne, kamar yadda da ake yin tashar mahajjata. Haka da za a ga in lokaci ya yi ana ta zuwa motoci, ana ɗauka ana tafiya. Eh, har yanzu wai ta aje Sokoto. To a cikin masallatan da aka ce a kai wa ziyara dai, kaga Sokoto ba ta ciki. Masallaci nawa ne a duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su kaɗai ake ɗaurawa sirdi? Daga masallacin Ka'aba sai Masjidun Nabawi sai Masjidul Aqsa. Su kaɗai ne aka ce mutum musulmi ba zai ɗaura siddi ya hau ya tafi don ziyartar su ba sai su wa'annan. Su kaɗai aka yadda. Amma sauran nan duka ko ba kance kai aka ce kai a masallacin unguwarku. Sallar kam dole sai ka yi, tunda ka yi bakance. Na yi alkawari in na samu kaza zan yi nafila raka'a biyu a masallacin Shehu Usmanu. Aka ce to in ka gama ka yi a masallacin unguwarku kawai. Yayi, ba sai ka je can ɗin ba. Amma in ka ce Makka sai ka je, in ka ce Madina sai ka je, in ka ce Kudus sai ka je. Muna ganewa? Don haka ‘yan uwa musulmi, mu duba mu gani, duk abin da kaga malamai suna mana rigakafinsa akwai shi fa, akwai shi. To yanzu ba ma masallacin Sokoto ba, ga wani kuma wanda har waƙa ake cewa wai wallahi ya rantse da Shehu, wai ya rantse da Shehu, wai Kaulaha ta fi Makka. Wata waƙa ce ta bullo sabuwa, 'yan mata ne da samari suke gaɗa, wai sun rantse da Shehu Kaulaha ta fi Makka. Eh? Ba ku taɓa gani ba?
Mun ga ƙasar. Wallahi mun taɓa.
Wai sun, a madadin na rantse da Allah, wai yaren sun rantse da Shehu Kaulaha ta fi Makka.
Sosai.
To yanzu wannan Kaulahar nawa za ka biya ka je? Kuma a banza, don baya cikin lissafi. Sannan kuma za a je a yi ta kai ka kaburbura, ce wannan kabarin wane ne, wannan kabarin wane ne, wannan kabarin wane ne. Ba fa wanen ba ma, kabarinsa ya mutu. Yanzu shi bukatarsa taimakon agunka yake buƙata kamar addu'a, kuma wai kai ka je ka faɗi a kabarinsa kana roƙon ƙasa.
Turbaya inda za ka tona ma ya gama zama ƙasa tuni, ba za ka tar da komi ciki ba. Kuma ka je kana yi wa tudu sujuda, kana ta roƙon tudun ƙasa, madadin ka roƙi alhayyin lazi la ya mutu, rayayyen da baya mutuwa. Da lokacin da muka zauna muna yara a Kano, akwai maukibi da ake yi wanda ake fita waliyai. Akwai wata makabarta ana kiranta Waliyai. Duk wanda ya zauna Kano ya san su. Duk shekara akan yi wannan maukibin. Za ka ga yadda ake zuwa wannan makabarta ta waliyai. Wani kaga yana ta buga kumatunsa a kabari, yana kuka, yana ta faɗe-faɗe, yana ta addu'o'i, a damƙi ƙasar a ƙulla, a cire ciyawar gurin a ƙulla, ɗan lamfon gurin ma kusan sai an ƙare su. Duka wai za a zo a yi tabarruki. Yanzu waɗannan kana tsammani idan da su suka sami kabarin Annabi ba sun yi kuɗi ba? Eh, to amma su can wayannan kana zuwa ma in kai kana zuwa kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaida Umar, ka gaida Abubakar, ka gaida Umar, ya ce to juya ka kalli alƙibla maza, in addu'a za ka yi kalli can, kalli Ka'aba maza maza, yalla yalla, ka yi wuce kawai, ka wuce. Mun je makabartu na Baki'a, sai wani wata fara fata ya zo yana tambayar wani askar, ya ce haza kabru man? Ya ce la adari, kadimun kadimun kadimun, istaghfir lahu, la adari kabru man, haza kabarun kadimun. Ya ce wai kabarin waye wannan? Ya ce kai, ban sani ba, daɗaɗɗen kabari ne, kamar addu'a ka wuce. Eh, kamar addu'a kawai ka wuce, ni ma ban san na waye ba, ya daɗe. To wayannan inda su suka samu za su ce na Zainab ne, yar manzon Allah ne, na yar manzon Allah ne. Kaga idan ya faɗi haka za a sai kaga an zo an yi ca ana zuba wani abu. To su ba ruwansu, in suka ga ka cika daɗewa a kabari ma ce kai yalla yalla, wuce wuce haka nan wuce. To yawanci mutane sukan bauta wa Allah, su bauta wa waliyai, su bauta wa salihai, ƙarshe ma har katarar wa abadul qubura, wa abadu quburahum, su dawo har suna bauta wa kaburburansu min dunillahi azza wa jalla, koma bayan Allah mai girma da ɗaukaka, bi hujjati, wato ta ainihin wato kawo hujjar annahum salihuna, wai ai saboda su salihai ne, wa annahum yuqarribuna ila Allah, suna kusantar da mai kiransu zuwa ga Allah, wa annahum shufa'a'u inda Allah, cewa su masu ceto ne a gun Allah. Wai shi yasa suke kiransu, suna kusantar da mai kiransu ga Allah, sannan kuma za su ceci mai kiransu zuwa ga Allah. In an tashi alkiyama, in Allah ya ce a kai wuta, shi kuma shehin sai ya zo ya ce a'a, wannan ya kira ni. Eh, to ai ni bai kira ni, ya ce to ai ni ya kira ni, don haka ni kuma na kira ka, don haka ba ni cetonsa, nawa ne, ai tun da ya kira ni ya gama komi. Wai sai a bashi cetonsa, sai ya ce ya kai shi aljanna. To wallahi wannan ba kar ma ka saki jiki ka tsaya ka ce wai wani zai cece ka, shi ma ta kansa yake rannan. Babu wani wanda yake da damar ceto sai wanda Allah ya bashi izini, kuma ba a samun izini sai in ya cancanci a bashi izinin. Shi kansa ma tukunna bai san matsayinsa ba. To waɗannan abubuwa da haka aka yaudari mutane, sai mutum a hana ka ibada wai ka jira ceto, a hana ka neman albarka ka jira albarkar wani. Ba za ka yi komi ba ka ce albarkar wani, to kai ina taka? Wani zai cece mu, to kai kuma ba za ka yi ƙoƙari ba ka tsira har ka ceci wani. Wanan nan fa ƙoƙarinsa ne ya kai shi har ya zama waliyi, in ma waliyin ne. Ƙoƙarinsa ne ya kai shi ya zama salihi, in ma salihin ne. To kai ma kuma in kai ƙoƙari Allah zai shiryar da kai ka zama salihin. Domin walittaka ba a rufe ba, ba annabta ba ne.
Ballantana a ce an rufe hanyar annabci, yanzu ba annabawa, walittaka ba rufe ba. Kullum ƙofa buɗe, za ka iya zama waliyi yanzu. Kana fasikinka, kai kana kafirinka ma, in ka tuba yanzu yanzu sai Allah ya maida ka waliyi. Walittaka ba rufe ba, dage ka kama ibadar Allah, ka yi ta istighfari, ka sulhunta da bayin Allah, wanda ka zalunta ka nemi sulhu ya gafarta ma, wanda ka cuta ka maida mar, ka koma ga Allah, ka yi ibada tsakani da Allah, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah da ikilasi, kuma yanda Allah ya ce da manzonsa, shikenan sai ka zama waliyi. Amma a haka kawai soki burutsu bai sa ka zama waliyi, kuma ba za ka samu ceton waliyi ba. Allah ka taimake mu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina jahadu.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Lalle wallazina jahadu fina, waɗanda suke ƙoƙari fina, in ji Allah, a cikin al'amarinmu. In dai kana naci a cikin addinin Allah ka dage, Allah ce lanahdiyannahum subulana, mu kuma za mu shiryar da irin waɗannan mutane ta farkokinmu, ta kowane tafarki na alkhairi sai kaga Allah ya shiryar da kai. Ba ka samun matsala sam, za ka ga kana gudanar da al'amuranka daidai da yanda Allah yake so. Domin ihsaninka zai sa Allah ya zama tare da kai, ba za ka kwafsa ba. Don inna Allaha lama al-muhsinina, lalle Allah tabbas yana tare da masu ihsani. Kaga masu ihsanin nan su ne masu bautawa Allah keke da keke kamar suna ganin Allah. An yi tambaya ma huwal ihsanu ko? Menene ihsani? Amsa sai ta zo da cewa al-ihsanu huwa an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bautawa Allah daidai kamar gana ganin Allah, ga ka gashi. Don in baka ganin sa ai yana ganin ka ko? To ka kaddara yana ganin ka, in kai baka ganin shi, in ka tashi bauta masa kada ka yi bautar da son rai, kar ka yi ha'inci, kar ka yi coge, kar ka yi bidi'a, kada ka yi shirka. Ka bauta masa da ikilasi, sannan kuma ibadar ta samu mutaba'a daidai da karantarwar Allah da ta manzon Allah. To shi kenan ka zama muhsini, sai Allah ya zama tare da kai. Idan Allah ya zama yana tare da kai, ya so ka kenan, sai ya zama shi yake sarrafa hannayenka. Ba za ka kama haram ba, ba za ka taɓa haram ba, ba za ka shafa haram ba, ba za ka ɗauki haram ba, ba za ka ba da haram ba, ba za ka yi duka na haram ba, ba za ka yi duk wani abu na haramun da hannayenka. Sai ya zama Allah ke sarrafa maka su. Haka ƙafafuwanka, haka jinka, haka ganinka, kamar yadda ya zo a hadisin da yake ingantaccen hadisi ko? To don haka ‘yan uwa musulmi, ƙofar walittaka ba a rufe ba. Kar ka zo kana ta neman wai jira za ka yi in an mutu albarkar waliwa ne ta ishe ka. A'a, baka sani ba yana da albarkar ne? Sannan kuma waliyin ne? Ba fa tabbas. Duk wa'annan da ake ce musu waliyan nan fa ba fa tabbas. Ba wanda aya ta zo ta tabbatar waliyi ne. Ba wanda hadisin manzo Allah ya ce waliyi ne. Tsammani ake musu na alkhairi. To tunda tsammani ake musu na alkhairi, wataƙila ko don yawan karatunsu da karantarwa, yawan ibadunsu da nusarwa, yawan wa'azinsu da faɗakarwa, to kai ma dage ka bi karantarwar da suka yi. In har karantarwarsu ya dace, kai ma ka dage don ka zama mutumin da za a yi koyi da kai mana. Bai fi ba. Annabin Allah ma aka ce ka yi koyi da shi domin shi ne abun koyi. Amma shi duk yanda za ka yi koyi da shi ba za ka zama annabi ba. Amma waliyi in dai har na Allah ne, in ka yi koyi da shi za ka iya zama waliyi, kai ko ma ka fi shi walittaka. Don ita ƙofar walittaka ba a rufe ba. Kana iya wali ya karantar da kai har ka zo ka fi shi. Kai ma waliyin ne, ka karantar da wani har ya zo ya fi ka. Haka ne. Yana iya kuma yiwuwa ka kasa. To don haka ijtihadinka da nacinka shi zai baka gejin iya tsayin walittakarka.
Iya yawan ibadarka, gejin imaninka, gejin walittakarka. Kowane musulmi muwahhidi waliyi ne. Kowane musulmi matuƙar baya shirka waliyi ne, sai dai walittakar hawan hawa ne. Kun gane? Yawan girman tozon imaninka, yawan girman walittakarka. Don al'imanu yazidu wa yanqus. Imani yakan ƙaru, yana raguwa. Me yake ƙara shi? Yawan ibada. Me yake rage shi? Ar a ibada. In kana sa ar, kana baya baya ibada, to imaninka ma sai yayi baya baya. Kun gane ko? Don haka mu ƙara yawan girman matakin, wato martabar walittakarmu da yawan ibada. Matuƙar muna ƙara ƙaimi, to imaninmu zai ƙara haɓaka, ya ƙara tunzura. Ko da yaushe mu ji ba ma jin kasala in dai aikin alkhairi ne. To amma in mutum yana kasala a ibada, imanin ma sai ya ta raguwa, ya ta raguwa, ya ta raguwa. Wata rana ma har sai ka riƙa jin ma baka sha'awar masu addini. To an gama, kamar yadda Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Irin su ya riga ya yi tsatsa akan zukatansu. Yawan aikin su mummuna sai ya mai da zukatansu duk gefen yayi baki, sai koma sabon Allah ya lulluɓe imani, yanzu ba a ganinsa. Allah ka kare mu. Don haka mu koma mu riƙa kiran Allah, mu riƙa roƙon Allah. Kullum muna faɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa iza sa'alta fas'alillah, fa iza sta'anta fasta'in billah. Ko? In za ka roƙa, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimako da Allah. Ala zaharil gaibi kenan. Amma idan mutum gashi a fili za ka iya neman taimako, don Allah zo ka taimaka ka ɗaga mun wannan, ko kuma miƙo mun wannan, ko ka taya ni ka ɗora mun wannan. Wannan abin da zai iya ne. Amma taimakon da mutum bai kusa, baya nan, ka kira shi ka ce a gaza, a gaza Shehu, to wannan shirka ce. Yaushe Shehu zai zo ya agaza maka, ko yana da rai daga Morocco, ko yana da rai daga Senegal, ko yana da rai daga Sokoto? Eh? Yanzu ko mutumin da yake unguwar kudun nan ka kira sunan shi, daga nan za ka faɗi, zai rugo ya ɗaga ka? Ballantana wanda yake kabari. Ga Allah subhanahu wa ta'ala hayyun, rayayye ko da yaushe, la ta'khudhuhu sinatun, ko gyangyaɗi ba ba yi balle bacci. Amma wannan shehin ko waliyin, ko da yana da rai ma, ƙila yana bacci ma sanda kake kiransa. Ƙila ma yana bacci. To in ma baya bacci fa, zai ji ka ne? To ka kira Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mi? Wa annahum yuqarribuna ila Allahi, wai su suke kusantar da mutane zuwa ga Allah. Wa annahum shufa'a'u inda Allahi, su ne suke ceton mutane. Kazalika darajatul jahiliya. Haka fa wannan shine tafiyar jahiliya. Jahiliya ce tsantsa take tsara wannan. Duk inda ka samu kuma ana ɗaurewa irin wannan abun gindi, za ka tarda ba karantarwar sunna a wajen. Amma idan akwai malaman sunna a guri, to ba za ka tarda ana ribibi akan kabari ba. Kabari ba za ka tarda ana roƙon kabari, ana sujuda a kabari, ana rataye foto, ana yi wa foto sujuda, ana neman albarkar takarda, foto. Wannan duk jahiliya ce. Amma malamai da ɗalibai waɗanda suke karatu daga Alƙur'ani su fassara, su karanta daga hadisan manzo Allah su fassara, wallahi ba za ka sada suna yi wa foto sujuda ba. Yanzu ku duba yadda yayi ya fito, sai ka ga mutum ya faɗi ya yi wa sujuda a gaban hoto. Eh? Wannan al'amari ina zai kai mutane? Sannan kuma an ce arna, zai ce shegu, kafirai, ce arna masu bautar gunki. To me gunki dama? Wani abu ba da ka je ka yi sujuda gabansa, ko kake neman taimakonsa, ko kake neman agajinsa, shine fa gunki. Su ma masu gunkin sun ce suna kiransa ne don ya kusantar da su Allah, kamar yadda kai ma kake faɗa. To ka doshi Allah kai tsaye mana. Allah ya kare mu. Sai ya ce me? Ya ce Wannan shine tsari na mutanen jahiliya ala hazal manwal, akan wannan matafiya ta kiran Allah kuma a kira wani Allah. Fakanu ya abuduna al-awliya was-salihina wal mala'ika. Sukan bautawa waliyai, sukan bautawa salihai, sukan bautawa mala'iku. Wa yaquluna, suna cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba abunda isa muke bauta musu sai don su kusantar da mu Allah kusantarwa. Wai abunda isa suke kiran waɗannan waliyai don su cece su, don su kusantar da su Allah. Don ranar tashin alkiyama idan suka kasa, waliyan za su ciccibe su, sai su ɗora su gaba, sai su nuna wa Allah wannan namu ne, in ma bai kira ka ba ai mu ya kira mu. Allah ka kare mu. Wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allahi, sai su riƙa cewa to mu dai waɗannan su ne za su cece mu a wajen Allah. Wala yaquluna haula'i shuraka'u lillahi, su da kansu ba za ka ji sun ce shuraka'u lillahi, abokan tarayya ba, cewa suke yi shufa'a'u. Kamar yadda kuke faɗa kuma kuna ce ai mu ba bautar shehunan nan muke ba, albarkar su muke nema kaza da to su ma masu bautar Lata da Uzza da Yagusa ya Uka haka suke faɗa. Ba wanda za ka ji ya ce shuraka'u lillahi, sai dai su ce shufa'a'u lillahi. Ka gani? Duka kan wajja ce. Don haka haka za ka ji fi rububiyya, a wajen rububiyantaka, inna ma yaquluna inna ma hum ibadullahi. In ka matsa musu su ce eh mun sani bayin Allah ne, yatawassaduna lana inda Allahi, amma su za su shiga tsakiya tsakaninmu da Allah. Idan muka zo su ne wasiɗa, mu in muka kasa su kuma sai su iso da mu. Abinda suke cewa su ne za su zama tsakanin Allah da bayinsa, mutawassiduna lana inda Allahi wa yashfa'una lana, sai su cece mu, wa yuqarribuna na, sai su kusantar da mu ila Allahi, zuwa ga Allah zulfa kusantarwa. Wala yusammuna amalahum hadha shirkan, ba za su taɓa yadda su kira wannan aikin nasu shirka ba, har masu bautar Latan, har masu bautar Yagusa ya Uka, ba sa cewa shirka suke yi wa Allah. Wai albarka suke nema da Yagusa, Yagusa shi zai kai su kusa da Allah. To haka ma waliyin yanzu cewa ake shi zai kai ka gaban Allah, kuma ba wanda ya naɗa shi wannan aiki. Wasu ne yan damfara suka naɗa su suna ci da ku. In suka ba da falala, suka ba da falala, ku kuma sai ku ba da hadaya, shi kenan. Eh, sai kuma sai su kai ta madafa, shi kenan. Kaga su jam ko yanzu su waliyai sun cece su ko yanzu. Su ceton ai mai sauƙi ne a wurinsu, da wuri suke samun ceton. To Allah ka taimake mu. A li'anna shaytana, domin shaiɗan zayyana lahum, ya zayyana musu anna hadha laysa bi shirkin. Shaiɗan ya zayyana musu cewa hakan fa ba shirka ba ne, ku yi abunku. Haka ake shirka? Su komi su cewa mushrikai mushrikai, wannan ba shirka ba ne, in ji shaiɗan. To kuma shaiɗan dama shi da ya ɗauki alkawari ya ce duk sai an zama ‘yan wuta. Ya ce a'a, ya ce to illa ibadaka minhumul muklasina, sai bayinka da ka keɓe, ko muklisina ko muklasina. Muklasina wanda aka keɓe su, ko muklisina waɗanda suke keɓe aikinsu suna yi don kai. Bayin Allah masu yin aiki don Allah, Allah ya keɓe su, wannan kan bani da iko a kansu. Amma duk wani wanda yake ibada ba ikilasi, to wannan nawa ne. Yace Allah ya ce to ce ka. Eh? Duk mara ikilasi na shaiɗan ne. Shi yasa kullum ake cewa in za ka yi abu ka yi don Allah. Aikin riya wannan ba ka yi komi ba don shaiɗan kawa. Don aikin taya shaiɗan zaman wuta ka yi in dai kana riya ko kana sum'a. Duk abin da za ka yi ba ikilasi in dai ba don Allah ba, to zai zama haba'an mansura. Haka kuma duk aikin da ya zama bidi'a, shi ma aikin banza ne. Menene bidi'a? Ka yi shi ba yanda Allah da manzonsa suka karantar ba.
Tsarin wani. To nan ma fa ba addinin musulunci ba ne. Nan ma haba'an mansura. To mutane nawa shaidan yanzu ya kama a hannu, ya sa musu ankwaf, ya kama kafafunsu, ya ɗaura, ya haɗa da wuya, ya ɗaure. Eh? Shirka ana yi. Riya, ƙaramar shirka da annabi ya ce, kun san abin da nake ji muku tsoro? Ya ce a'a. Ya ce ƙaramar shirka wanda kuke ganinta kamar ba komai. Ya ce me? Ya ce hiyar riya. Yanzu masu riyawa ya san adadinsu? Eh? Ibada a baka kai ta wahala, sannan kuma ba haka Allah ya ce ba, ba haka annabi ya ce ba. Yanzu ibada iri nawa ake yi? Addu'o'i na riya, na bidi'a nawa ne? Na filfili da za a baka na bidi'a nawa ne? Karance-karance na riya nawa ne? Zikiri na riya, na bidi'a kai nawa ne? Da dai abin da ya kama da su, bidi'o'i ga sunan an ƙago. Yanzu har Allah ya kai mu lokacin da mawaƙa ma sun samu matsayi, maraya sun samu matsayi, zabiyoyi sun bullo ta ko'ina, maza da mata, kuma wai duka a matsayin addini yake. Ko ba ka da karatu ka san wannan bidi'a ne. Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, manzon Allah bai karantar ba, sahabbai ba su yi ba, ba su ce a yi ba. To da irin wannan ibadan ne za ka je lahira ka tsira? Eh, don kana da shehi? Shehinka bai kai Sayyidina Umar ba. Ko ba haka ba ne? Ko ya kai? To kana tsammanin inda Sayyidina Umar zai dawo yanzu ya tarda wayannan mutanen, ya za a yi? Eh? Eh, wani ya ce da akwai sanda da ba za ka yi sati ba. Allah ya sauƙaƙe. To Allah ya kyauta. Wallahi da masu addinin nan da za su dawo yanzu su ga yanda ake cin mutuncin musulunci. Tab! Ai yanzu da jihadi ɗanye. Wallahi jihadi ɗanye. Cin mutunci da ake wa musulunci yanzu abun ya yi yawa. Kuma musuluncin nan yana da 'ya'ya masu sonsa, amma uba ne babu. Ba uba. Masu tsaron musulunci a ce gashi iyayen musulunci aka rasa. Amma yanzu yaran nan da kake gani, su tarbiya ne suke buƙata. Abin da aka ɗora su aka yi shi za su yi. Ka gani? Kamar uban banza ne mai kaɗa babbar ganga, ɗansa in ya taso he ba shi ƙaramin. Ko? Yana kuntukurun kunkutukuru kunkuturu, daga nan shi kuma sai ya karɓi babbar, sai ƙanin sai ya ɗauki ƙaramin. Ba haka ba ne? Shi kuma malami in ya taso yana karatu, yaronsa shi ma ya ɗora mar ɗan ba. Tun yana ɗaukan juzu'i, wata ran har da babban ƙur'ani cikakke. Ko ba haka ba ne? To haka rayuwar take yanzu, kusan kawai kowa abin da yake yi shi zai gadar wa mutanensa. Abin da ya ga dama. Asalin uba jigo na addinin babu, balle ya zo ya ce wa ya shigo mana da mai ganga cikin gida. Eh? Sai ka tar da wannan ɗakin goge suke yi, wancan ɗakin sarewa ne su kuma, wancan ɗakin kuma dundufa suke, wancan jauje suke yi, wancan kotso, wancan babbar ganga, kuma duka gida ɗaya. Ina ubanku? Babu, kowa zaman kansa yake yi. Ka isa ka hana ni goga goge? Eh? Kai tunda kana dundufa? Ni kuma za ka hana ni busa sarewa ta ne? Tunda kana kaɗa jauje? Eh? Ko kuma za ka hana ni kaɗa lalaje na tunda kana dundufa? Eh? To amma yaya idan uban yana nan kuma uban mutumin kirki ne? Ce me ka shigo da shi nan? Fita da shi ko in gama. Akwai wanda zai shigo da wani abu? Eh? To haka musulunci yanzu ya zama. Da da shugaban musulunci tsayayye, wallahi ba wanda zai zo da wani shirme har ya sha. Ka zo ka ce kowa Allah ne, ka kwana uku a waje. Kuma musulunci yana da shugaba. Ka zo ka yi rawa da 'yan mata kuna runguman juna, wai wata ta yi haka, ta yi haka, wai sai ta yi, wai ta yi, menene suke cewa abu? Eh? Ga idan mutum zikiri ya zikiri sai ya irin magashiyan ɗin nan. Wai sai wai ta ce wai masoya, wai wani masoyin annabi ya runguma. Eh, ojazbi. Eh, Eh, wai mai son annabi duka ya runguma.
Kuma matasa ne.
To kai baka son annabi ne?
Ina so. Allah ya saka da alheri.
To yanzu wannan musuluncin da uban musulunci a kusa za a yi wannan? Kuma a kira abun addini wai har ma zikiri, wai so ake a mutu a samu lada? Eh? Wai a hakan wai lada ake jira bayan an tashi ranar gobe kiyama. Wai haka annabi ya ce a yi. Ka ji ƙarya. Wannan kafurci ina ya kai? Me ya fi wannan kafurci? Ka sheƙa tsiyarka ka ce wai in ji manzon Allah. Ka sheƙa tsiyarka ka ce haka Allah ya ce. Ka sheƙa tsiyarka ka ce musulunci ne. Ai ya kamata in ka sheƙa tsiyarka ka ce kafurci ne, to ba ruwanmu da kai. Sai dai mu ma wa'azi, in ka ga dama ka shigo, la ikraha fid dini. Amma kana cikin musulunci kam ka sheƙa tsiya ka ce musulunci ne, wallahi in dai har da uban musulunci kusa ba za a barka ba. To amma da yake musuluncin gashi nan baya da gata. Wai sai aka ce kowa yana da yancin da zai, in ka kai kotu ce a yana da damar da zai abunsa, haka littafin ƙasan nan ya ce. Yi dimokuraɗiyya ce, kowa yana da damar da zai yi abun da ya ga dama, yana da yanci. Allah ya kawo mana yin lokacin da musulunci zai samu gata. Wa inna ma huwa tawassulun bis salihina, wai hakan din tawassuli ne da salihan bayi, wastishfa'un bis salihina, kuma neman ceto ne ga salihai. Wal ibratu laysat bil asma, ko bil asma'il menene? Al ibra bil haqa'iqi. Wannan duka tsari ne irin na mutanen da suke da son zuciya. Wai sai a ce ai hakan din neman tawassuli ne. Muna neman tawassuli ne da kiran sunan wannan salihi. Sannan muna neman cetonsa ne ranar gobe kiyama. To amma kasancewa abun lura ɗin ba wai sunan ba, ba ainihin haƙiƙanin abun ba. Tsarin idan ka kalle shi, fahaza shirkun wa in sammauhu tashaffu'an. Shirka ce a fili ƙarara ta nan, ko da sun kira abun neman ceto, wata ƙarruban, ko da sun ce maka wannan abun neman kusanci ne ga Allah, fa huwa shirkun, wallahi shirka ne. Li'anna al-asma la tughayyiru al-haqa'iq, domin sunayen wayannan da aka kira ba za su canja asalin haƙiƙanin al'amari ba. Babu inda asali aka ce ka kira wannan bawan Allah lokacin da matsala ta same ka shi zai cece ka, ba a faɗa ba. Wallahu la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi, don Allah bai yarda ba a haɗa shi da wani a cikin ibadarsa, kama ƙala jalla sha'anuhu.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Faman kana, duk wanda ya kasance yarju yana fatan liqa a rabbihi, haɗuwa da ubangijinsa salum alum, to falya amal amalan salihan, in zai yi aikin addini to yayi aiki managarci. Aiki managarci shine aikin da ba shirka ciki, ba riya, ba sum'a, kuma aikin ya zama ya dace da karantarwar Allah da ta manzon Allah, to shi ake kira amalan salihan. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, kada ya kuskura yayi shirka da ubangijinsa ko da da ƙwaya ɗaya, kowaye ahada, ko annabi ko mala'iki, balle salihi ko waliyi ko wani abu dai wanda yake ganin kaman yana da kima a wajen ibada, ba a tarayya da kowa. Ana ganewa? Sai dai kowa matsayinsa za ka aje shi. Muhammadun Rasulullah. Ko? Kaga wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Salihai kenan, waliyan Allah.
Muhammadu manzon Allah ne, waɗanda ke biye da shi kuma masu jin kai ne tsakaninsu. In ya rasu kamar addu'a, in bai da lafiya ka duba shi, in bai da dama yana da buƙatar taimako ka taimake shi. Ruhama ubainahu, masu tausayi tsakaninsu, kamar yadda kuka ga yanzu ana yi. In dai ka san maƙwabcinka yau bai da abinci, ba za ka ci ka ƙoshi ka bar shi ba. Eh, za ka ce yau nake ganin ban shiru ban ga hayaki ba. Ya ce kai bari kawai. Ya ce a to ba matsala. Dama ga wani kwano biyu nan na siyo na shinkafa, riƙe ɗaya ni ma in kai gida a dafa ɗaya. Eh, magin na 100 ne, raba ɗauki na 50 ka ban na 50.
Sai ya yi sati.
Eh, ga barkonon dama na 100 ne, ɗau na yoben, ƙullin yoben bar mun ɗaya. Eh, manjan kuma da shi raba mana shi ku je a kaɗa. Ruhama ubainahu.
Malam.
Shi yasa muke jin daɗin zaman tare, haka ake yi. Ko?
Daɗi.
Lokacin da sahabban nan allazina ma'ahu suke rayuwa fa, idan mutum ya samu kan akuya zai dafa, annabi sai ya ce ka sa ruwa da yawa, ka yawaita roman don ka ɗiɗɗiba wa maƙwabta. Ka san ko ɗan roman aka surɓa lokacin nan sai a ji dama-dama, sai ka ji kaman ka sha nama yau. To sai a dafa roman da yawa, sai a ɗan yankan ƙanana ƙanana. Kowa in aka ɗan masu, in ya ɗan jefa ɗan tsokan ruwan da yaji da komi, sai kaga fit fit ana an sha an fyace, shi kenan kwaɗayi ya gushe. Kaga ka taimaki kanka kuma ka taimaki maƙwabcinka. Haka ake yi ko?
Ina. Daɗi.
Ruhama ubainahu, masu taimako a tsakaninsu, waɗanda suke tare da manzo Allah, waliyan farko, salihan bayi na asalin. Amma shi fa shi shakundum ne, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Shi ba inda zaka tarda ya nuna tsananinsa sai dai ga wanda ba musulmi ba. Amma in dai kai musulmi ne, tausayinka yake ji, kai ma kuma tausayinsa kake ji. Kana cewa a'a ɗauki, yana ce a'a kai ɗauki, a'a karɓi, yana ce maka kai ma karɓi. Shi yasa da a ƙasar Hausa da yake musulunci ne rene mu, da wuya kaga an miƙo abu ana nuna zalama. Sai dai ka ji mana ce a bismillah sha mana, a bismillah sha. Asali Fulani lokacin da Shehu Usmanu ya karantar da musulunci ya kafa daula, shi yasa ake cewa don Allah kar ku mana irin abunku na Fulani, yar yar in za ku yar ku ba mu. Eh, shi kowa so yake ya ba ɗan uwansa, a'a yaruwa ne tau, a'a an kam yaro tau, a'a yaro. Kowa yana tausayin wai ɗan uwansa ya sha tukunna kafin shi ya sha.
Eh.
Da ƙyar za a samu wanda zai fara, shi ma daga ya ɗan taɓa sai ya ba wannan, wannan ma ya taɓa ya ba wannan, wannan ma ya taɓa. Ɗabi'a ce mai kyau.
Nan me
To yanzu wani ya ka don ubanka shanya za ka yi ne?
Wallahi.
Kwat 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 kawai shi kansa ya sani. Eh? Ɗabi'a ta musulunci kyakkyawa tana nan zube wanda ake watsar da ita baya, kuma idan da za a saka ta a gaba, wallahi tana da taimako. Za ka ga muna son junanmu, za ka ga muna son juna. Ka ganni cikin matsala ka tallafa mini. Wani lokacin fa kai za ka shiga matsalar fa, ni kuma ina da kuzari, ni ma ba zan barka ba, zan tallafa ma. Amma na taɓa shiga matsala ka zo ka tsallake ni ka wuce, me kake tsammani ran da ta same ka cikin matsala? Hmm? Wani ne yana tafiya sai ya tar da waɗansu sun yi faci, sai ya ce musu, suka tsaye da shi, ce don Allah ya taimaka musu da ya ce kai na daina ba da aron jam, na daina ba da aron jam. Sai ya wuce. Kafin ya je ina kawai sai shi ma tasa ta yi bindiga, sai ga su. Kuma da ta yi bindigan ta fada wani rami, sai an ɗaga a ɗago, sai yana tsaidawa yana tsaidawa, sai ya ga wa'annan da yana jack ne. Me ya faru mala? Ya ce wallahi kaga motar nan yanda ma zan ɗago ta, don Allah a taimaka.
Sai wata ya ce, to tun da ba jak ba ne, mu za mu taimaka ma. Eh, ka san shi jak ne kawai, ba a taimako da jok. Ya ce, don Allah ku yi haƙuri, wallahi wannan nima daga yau na daina wannan halin. Allah ya karantar da ni yau a fili tun ban je ko ina ba.
Wallahi malam.
Suka ɗaga shi, suka maido ta kan tudu, suka aje, suka tsaya, suka taimaka mar da ya ɗaura, sannan ya fita ya ce, kai jama'a, rahama ce.
Yau ya gane.
Eh, ya ce jama'a, rahama ce, don Allah ku yafe ni. Ce wallahi ni da in sake irin wannan har abada in Allah ya yi. Wato wa'azi a aikace kenan. Duk wanda zai taimaki wani, to kuma yana tare da taimakon Allah a gaba. Duk wanda zai taƙamaka wulaƙanci, to akwai wulaƙanci da yake jiran ka kuwa. Don haka ka san abin da kake. Don in kai kake da fawa a yanzu, to fa an jima ba kai ba ne. In kana da dama a yanzu, to fa in an jima ba kai ba ne. In kana da akwai a yanzu, to wani lokacin fa baka da shi. In kana da lafiya a yanzu, ba mamaki a same ka marar lafiya. To mu sani taimakon juna yana da kyau. Asalin salihan bayi suna taimakawa junansu, suna baiwa juna shawarar ƙwarai, kuma ba mugunta tsakani. Kana so na tsakani da Allah, ina son ka tsakani da Allah. In zan maka abu, zan yi tsakani da Allah, in za ka mun, za ka mun tsakani da Allah. Kuma mu rage yawan zargi. Abu in ba fitowa fili yayi ba, kar ka zargi mutum. Wane ina ganin fa ya tsane ni. Ya kai ka sani? Matsalarsa ce ta sa shi a gaba, shi ya sa ma kake ganin kaman wai bai damu da kai ba. Yana ta fama da kansa. In ba ya tabbata ya faɗa da bakinsa ba ko ya yi a aikace, kar ka yi amfani da zargi. Inna ba'da zanni ismun. Shi yasa yawanci zato ɓangarensa mafi yawan zunubi zai jawo maka. Haka kawai za ka zaci abu fa, a yi abu kaɗan ya ce da ƙyar in ba wane ba ne. Da ƙyar in ba wane ba ne. An taɓa yin wani abu a wani ƙauye, gaba ɗaya aka yi ta zargin wani. Wai ai cikin mutanensa ne suka yi masa wannan abu. Lokacin da Allah ya tashi bayyana abun, sai ya fito da waɗanda suka yi ɗin ba ma kwata-kwata ba kusa da gun ba ne. Ba alamar wanda suke zargin da kuma duk inda ya ce ake kawai shi ne. Shi ya kawo su, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Sai da abun ya bayyana aka kama wanda suka yi, aka ga ba hannunsa ciki. Zargi matsala ne. In ba abu ya tabbata ba, ko kotun zamani da ake yi, gashi fa za a kamo mutum a kawo, sai a ce kotu, gashi abin da ake zargin ka da shi. Ba a tabbatarwa. Sai bincike ya yi bincike an tabbatar, kai da kanka ka amsa ce to yanzu ka ya tabbata ka yi, ga hukuncinka. To mu daina yi wa juna zargi. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya tsarkake mu, ya gyara mu, ya ɗinke mu, mu zama tamkar abu guda. Shaiɗan kuma yana so ya tarwatsa mu, ya rarraba mu, ya maida mu abokan gaba. Shi shaiɗan bai ƙi wa da ƙane suna gaba ba. Shaiɗan bai ƙi ɗakin can da ɗakin nan ba sa shiri ba, kuma ubansu ɗaya. Shaiɗan ya bai ƙi a ce kana musulmi ina musulmi muna gaba. Shaiɗan bai ƙi haka ba, haka yake so. To mu yi hattara, Allah ya tsare mu. Shi yasa ya ce lallai duk mai son ya koma ga Allah salin alin, duk abin da zai yi tsakaninsa da Allah, ya bauta wa Allah tsakani da Allah, kada yi wa Allah shirka da komi. Sai ya ce fa'budullaha mukhlishan lahu din.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ya ce inna mu ne anzalna alaikal kitaba, ilaikal kitaba, muka saukar da littafin alqur'ani zuwa gare ka. Don haka fa'budillaha, ka bauta wa Allah mukhlisan lahu din, kana mai ikilasi, kana mai tsarkake addininsa don shi. Kada ka yi addini don wani. Da yawa abin da yake kashe mu kenan. Eh, mu ai wajen mu Tijjaniya ake yi, in ba shi kai ba wallahi ka shiga uku. To ga addinin Allah ka bari kana yin addinin mutanenku. Menene addinin Allah?
إن الدين عند الله الإسلام.
Addinin Allah fa shine al-Islam. Tun da aka saukar da musuluncin nan shine musulunci. Ba wanda ya ƙara, ba wanda ya ƙara sai shekarun baya. Waɗansu suka fito suka ce su ga tasu ɗariƙa, wannan ma ce ga tawa ɗariƙar. Kuma kowane mai ɗariƙa inda za ka gane matsalar sai ce in ka shiga wannan ɗariƙar ba a fita, kuma ba a kai wa ziyara ga wani wanda yake wata ɗariƙa. Duk wani shehi in ba na wannan ɗariƙar ba ne tamkar shege ne, munkiri ne. To yanzu wanne ne na gasken? Wancan ma haka zai ce maka, wancan ma haka zai ce maka. To ya za ka yi ka rabu? Eh? Ya za ka yi ka rabu? Yanda za ka yi, ka dawo kawai ka riƙe musulunci. Shine na Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a gun Allah shine musulunci. Har ma aka ce duk wanda ya nemi wani abu zai ƙara bayan musulunci, Allah ba zai karɓa masa ba. Wa man yabtagi.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Duk mutumin da ya nemi wani abu ghairal Islami, wanda ba musulunci ba, to wannan abun da ka kawo kace in karɓa, Kadiriya ce in karɓa, Hallutiya ce in karɓa, Arusiya ce in karɓa, Shi'a ce in karɓa, Tijjaniya ce in karɓa, Faida ce in karɓa, Inyasiya ce in karɓa. Don Allah ina ayatta a Ƙur'ani?
Babu.
Ina hadisinta a hadisan manzon Allah? Eh? To in ko babu ghairal Islami ne, wani musulunci ne. Duk abin da babu shi a ƙur'ani, babu shi a sunna, wani musulunci ne. To duk mutumin da ya nemi ya karɓi wani musulunci, falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba za a karɓa masa ba. Kuma in ya mutu da haka, wa huwa fil akhirati minal khasirina, yana cikin waɗanda suka yi asarar ibadarsu, don sun yi ibadar da Allah bai sa su ba, sun yi ibadar da manzon Allah bai sa su ba, sun yi ta a banza, ta tafi a banza. Ƙarshe a lahira ya yi asara. Don Allah wannan wa ya faɗa, Allah ne ko ni? To tun da Allah ne ya ce wa man yabtagi ghairal Islami dinan, duk sanda ka zo za ka yi wani abu, ko zikiri ko sallah ko wata nafila aka baka ko du'a'i, duba akwai shi a Ƙur'ani, akwai shi a hadisan manzon Allah, an yi shi a zamanin annabi wannan abun, a lokacin sahabbai sun yi, ko ƙirƙiro shi aka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi in dai babu a Ƙur'ani, babu a zamanin sahabbai, ba hadisinsa, to rabu da shi, ka yi musulunci. Don musulunci ya cika tun sahabbai suna duniya, musulunci ya cika tun manzon Allah bai bar duniya ba. Ya ce al-yauma.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ka gani? Al-yauma ya ce a yau wannan rana ta Arfa, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku. Nan gaba duk wanda ya kawo wani abu wanda baya cikin wannan, to ba addini ba ne. Don na gama cika muku addinin ku ni Allah. Wa atmamtu alaikum ni'mati, ni'imar musulunci na gama cika muku ita. Wa raditu lakumul islam dinan, kuma na yardan muku ku yi addinin musulunci kadai shine addini, kada ku haɗa shi da na wani. Wa man yabtagi ghayra al-islami dinan, wanda kuma ya nemi wani musulunci ya ce zai hada da musulunci yayi addini, to falan yuqbala minhu, ba za mu karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirina, a lahira zai tashi cikin yan asara. Don Allah mai musulunci yayi mana har muka tsane shi sai mun karɓo wani abu mun ƙara. Ni na san arne ne zai zo ya ce na zo in kalmi kalma, in na zo karɓar kalma. Sai a ce to qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai a ce ka zama musulmi. Ko kun taɓa jin tarihi inda in ka faɗi wannan sai a ce to saura ɗariƙa? Eh?
Babu.
To wannan ɗariƙar kuma wai ta meye? Ta meye? Wannan fa lokacin da aka fara kawo ta fa gatan musulunci ya ragu lokacin.
Don shekaru shekarun nan ne. Don malaman har da fotonsu. Wanda kuma kaga har da fotonsa ai bai daɗe ba. Yanzu akwai sahabin da za a ga foton shi? Eh, ko za a ga foton manzon Allah? Ko ‘yan majigi ba sa nuna foton shi. To amma waɗannan shehunan ga hotunan su kwanan nan suka zo da mota da jirgin sama da komi su ƙago abu. Shekara da shekaru babu abun, sai kwanan nan su kawo shi su sa yaranmu kawai su haukace, su bar musulunci, su bar hadda ƙur'ani, su kama waƙa. Kuma wai wai su ne na annabi. Waɗanda suka riƙe ƙur'ani da sunna kuma a tsane su. Kai, inda za ka gane shaidan sai ya cika wutarsa wallahi. Shaidan sai ya cika wutarsa. Duk gurin kirki za ka ga ba a son shi. To ga inda za ka je ku shakata da rawa da waƙa da komi. Dama wani shi abin da ya dame shi, an hana shi shan kiɗa, an hana shi rawa, an hana shi waƙa. To an zo an ce ka yi ma, ba ma wai ba ma haramun ba, har lada za ka samu. To me zai hana nan ɗin a yi yawa?
Har da giya suka sa.
Eh, me zai hana a yi yawa? To Allah ya taimake mu. Don haka yan uwa musulmi, za mu tsaya a wannan gabar inda ya ce al'ibadatu la tanfa'u illa ma'al ikhlasi wal mutaba'ati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al'ibadatu, ita ibada, la tanfa'u, ba za ta taɓa amfanar ka ba, illa ma'al ikhlasi, sai in don Allah ka yi ta, shine ikhlasi. Sannan kuma wa mutaba'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan mutaba'a sai in ta bi karantarwa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta bi karantarwar manzon Allah. Eh, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai aya ɗaya ko? To na'am. Wa ma umiru muka bari. Wa ma umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina. Don mutane ba a umurce su ba sai su bauta wa Allah mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake masa addininsa don shi. Kar kai addini don wani, kar kai addini don abu kaza, kar kai addini don samun kaza. Da kafin wa'azi a zo ana wa'azin sunna, akwai masu fita wa'azin neman kuɗi, ko babu? Idan da a wannan lokacin ne na samu kuka cika masallacin nan kamar haka, ai ni da gobe bajau. Eh, don nan za ka ga kuɗi zube. Wannan da ba zai samu damar jan bakin ba, sai dai ta tattara kansu yana shiryawa. Don na san ƙaryar da zan muku ku kawo da yawa. Wani in ma babu zai ce da Allah ramshan wani a wurki da ke shaidi don. Eh? To kaga ba wa don Allah yake yi wa'azinsa ba, ya fito neman kuɗi ko? To ina tabbatar muku, duk mutumin da zai yi ibada ya yi ta don Allah, sannan kuma ta dace da karantarwar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar abu don bid'a ne, wai don malaminka yana yi ka ce a'a, ai haka malamina yana yi. To ai Allah bai ce ayi ba. Allah ya fi malaminka. Manzon Allah bai yi ba kuma ya fi malaminka. Wataƙila malamin naka ma ba malami ba ne, ya dai yi karatu kawai. Ko? Don akwai wanda za a gan shi yana karatu amma ba malami ba ne. Mai karatu daban, malami daban. To Allah ka kare mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, musulunci abu ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai a rayuwar musulmai. Don musulunci shine gatanmu. Musulunci shine gatanmu. Wallahi mu yi ƙoƙari mu riƙa gatanta musulunci, mu riƙa cicciɓo shi. Abubuwan da duk aka yaɓa masa na ƙura, kar mu ji tsoron mutum. Mu faɗi gaskiya, mu ce kwata-kwata ba musulunci ba ne, baya ciki, a fitar. Wanda ya ga dama kuma ya ce shi ba zai fita ba, oho. Wanda ya ga dama kuma ya fita ya dawo ya yi musulunci na asali. Abun kunya ne mutum yana sunna, yana kira za ƙur'ani da hadisi, wata ran ka same shi cikin bidi'a tsumo-tsumo. Ba abun da ya fi haka abun kunya, wai don neman girma, don neman matsayi. Wani matsayi mutum zai baka a duniya? Wani abu mutum zai baka a duniya har da za ka wulaƙanta tauhidi, ka wulaƙanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je kawai don bin yarima a shakiɗa inna rididi? Allah ya sauƙaƙe. Insha Allah sai in Allah ya kai mu a ƙarshen watan 12 za mu sake dawowa da izinin Allah.
Darussa da muka saba yi duka suna nan, muna ci gaba da gabatar da su kamar yadda su kuka sani a Masjidu Nurul Islam da kuma Masjidu Da'awa na Sabon Fegi. Wannan shine wuri na uku cikin wuraren da muke gabatar da darussa. A Masjidu Nurul Islam muna gabatar da darussa kamar gobe da safe muna karanta shar, eh? Oho, yau ne da safe ko? Yau nake so in ce kamar yau da safe muna karatun Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wanda Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin ya yi wa sharha. Da daddare kuma muna karanta littafin Ar-Risala, kamar yau kenan idan da ba nan muka zo ba. To sai kuma gobe da daddare insha Allahu muna karanta tafsirin Jalalai. Haka kuma ranar Talata muna karanta littafin Misbahus Salih, amma nazam ɗinsa, nazam na Misbahus Salih. Sannan na ranar Laraba muna Masjidu Da'awa da ke Sabon Fegi, muna karanta littafin Mukhtasaru Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Alhamis da safe muna karanta Muwaɗɗa ta Imamu Malik. Juma'a da daddare kuma muna karanta littafin Jalalai, tafsir na Jalalai ranar Alhamis. Kenan tafsirin Jalalai muna karanta shi ranar Ladi da daddare da kuma ranar Alhamis da daddare. Muwaɗɗa ta Imamu Malik Alhamis da safe da kuma Juma'a da safe. Waɗannan su ne darussa da muke da su, wanda kuma kusan kowane rana idan da za a ƙirga darussan za su mamaye ranakun duka. Yauwa, don haka muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma alhamdulillahi, wato masu wannan, wato ɗaliban wannan makaranta suna ƙoƙartawa ƙwarai matuƙa. Duk inda ake karatun haka suke bin wannan karatu. Muna musu addu'a. Haka wa'annan 'yan midiya suna bi, suna ɗauka, suna yaɗawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan wata takarda ce wanda majalisar malamai ta Adamawa, wanda reshen ta yake Song Local Government, suka ainihin tsara wani tsare-tsare wanda ya shafi 'ya'yan musulmai da kuma iyayensu, wanda ya shafi 'ya'yan musulmai kawai da iyayensu, banda wanda ba musulmi ba. Abin da ya shafi auratayya, da yawa aure ya yi tsada. Wasu samari suna son aure amma auren ya yi tsanani. Da yawa sai kaga akwati kusan 10 ake yi har sha ko turame ba adadi da abun da ya kama da irin wayannan. Hira kuma akan je da daddare kaga mutum yana hira da mace har ƙarfe 11, yana hira da yarinya su kaɗai a duhu. Waɗannan abubuwa duka an tattauna su. Haka kuma akan yi aure wani lokacin da cuta, sai a haɗa kai a je wajen gwaji, ba za a yi gwajin kirki ba, sai a zo a yi aure ko tana da cuta ko yana da cuta. Wani lokaci kuma sai a zo a yi aure ko tana da ciki ba a sani ba. Duka wannan ana yi. To kuma duka wato wannan majalisa ta Muslim Council ta zauna, aka yi shawarwari, aka ce lallai waɗannan ɓangarori duka ya kamata a ce an yi gyara, an rage yawan tsadar aure don matasa su samu su yi aure, ɗan mata su ma su yi aure. To ina tsammanin dai insha Allahu limamin wannan masallaci an yi taron da shi ko? To don haka yana da kyau ya zo ya karanta muku abin da ya shafi wannan dokoki, don yau jama'a da yawa ne suka taru. Malam, zo ka karanta musu.
Ranar Juma'a, wancan Juma'a mun faɗa.
Kun karanta ko?
Eh.
To alhamdulillah.
Ko sai dai ko ka sake maimaita.
Ina fatan dai an ji. To yau an jaddada, an yi zama a yau, aka ce lalle ya zama tamkar wajibi duk wani wakili na masallaci ya tabbatar da in ya je ya gaya wa 'yan masallacinsa, ya gaya wa unguwarsu, duk matasan da aka ji sun yi ƙauyawa ne, to kar a ɗaura musu aure.
Ko kuma aka yi mitin, aka yi irin hargo, wannan bai shafi musulmai ba kawai ake magana. Wannan ya shafi 'ya'yan musulmi. Yauwa, in je kai ɗan musulmi ne, to ana so a yi maka tarbiyya ne ka yi aure irin na musulunci. Banda Fulani dai, ƙauyawa dai, yungur dai, waye dai, waye dai, ba akwai da ya da yayi da yawa ba ko? To wannan dukan Muslim Council ta ce ta soke shi a wajen 'ya'yan musulmai. Kar ka ji haushi fa kai in ba dan musulmi ba ne, ba ruwanta da kai. Ana magana ne da 'ya'yan musulmai. Yauwa, dattawan musulmai da mu ake, 'ya'yan musulmai da mu ake. Kar ka ji haushi ka ce don me za a hana mu abunmu. A dama musulmai aka hana. Kai in ba musulmi ba ne kana iya yi. Yauwa, kana iya yi. Kun gane? Don haka aka ce hira, wato hira irin wanda ake yi tsakanin ya mace da kuma saurayi, an hana yi da daddare. Kada ka je taɗi da daddare, sai da rana, kuma inda ake ganinka. Ku yi taɗin ana ganin ku, kar ku shiga lungu.
Ana jin kunya.
Eh, akwai waɗanda ɗaukar 'yan matan suke yi ma a tafi wani gari. To wannan iyaye an hana, kar ka yadda a ɗau 'yarka wai don saurayinta ne mai neman ta ya ɗauke ta ya tafi wani gari. Wannan lalata tarbiyya ne. Aka ce su yi ta in ya zo neman ta yi taɗi da rana. Sannan kuma wanda zai wakilta kada ya fara neman ta sai ya aiko wakili ya tambaya masa. Kada a same ka kana taɗi da mace baka aika ka nemi izini ba. Sai ka tambaya, an bincike ka, an yadda da halinka, sannan an baka izini, sannan ka zo da rana ba da daddare ba, sannan kuma ba a ku kaɗai ba, a inda ake ganin ku.
Su shigo cikin gida kawai.
Kun gane? To wannan shine a taƙaice. Tambayar da kuma mutum zai je, kafin ka je tambayo wa mutum, ka tabbatar na kusa da kai ne, ko ɗanka ne, ko ƙaninka ne, ko kuma kai babbansa ne, ko kuma ka san halinsa na ƙwaƙwaf. Kar ka je haka kawai baka san mutum bai ce ya tura ka, baka binciki halinsa ba, ka je ka haɗa 'yar mutane da jongongon. Kun gane? Duk wanda za ka ba wakilci, to ka tabbatar da ka san shi. Sannan in abun ya faru, in kamar faɗa zai ji. In dai za ka wakilce shi kamar faɗa ba zai ji ba, to kar ka yi. Sannan wanda aka tura ya tambayo, to shi zai wakilci auren. Kar a tura ka a tambayo, sannan wasu su wakilci auren, kai ka tambayo kuma wasu ka ɗaura aure, wa za a nema in abu ya faru? Kun gane wannan? To sannan kuma a tabbatar da an yi gwaji aƙalla kafin a ce an yarda ku gwada jini tukunna, a gane ba HIV, ba ciki, ba menene, hepatitis. Wannan duka a tabbatar da babu. Kuma HIV ɗin nan aƙalla a gwada sau uku, sau uku, domin ana iya gwaji sai a samu 'yar maja a wajen, sai a ga kamar babu kuma akwai. To a gwada kamar sau uku kafin nan. Sannan ya ce kayan aure na tambayar aure, a samu goro kar ya wuce takarda biyu, duk wadatarka, don kar ka jawa mutane tsadar abu, a ce 'yar gidan wane kaza aka mata. Takardun tambaya fa wani sai kai 10. Aka ce to in kana jin wadata dai, komi jin wadatar ka, kar ya wuce takarda biyu. Hakanan gishiri kar ya wuce buhu 2.
Ƙanana.
Eh, domin wani yana kaiwa kusan buhu 10 shi ma. Kaji he ka ce zai buɗe shago. Eh, to bai kamata ba. Babu hidima wajen kai kayan.
Kamar goro, waɗanda za su kai goron a musu hidima, a yi dafe-dafe, wannan ma wata babbar shungulla kuke ɗora wa mutane. A sungumi goron a kai kawai, ga goron tambaya, to an ba ku, to sai an jima, mun gode, a yi addu'a. Kun gane? Hak goro da gishirin nan kar a yi hidima wajen kai shi. Sannan kuma turame na kaya kar ya wuce turmi 10. Wannan in kana ji da wadata. In kuma biyu kai ma aka amince fa ni'ima. Ba wai kar ya kasa ba fa, kar ya wuce. Domin masu sa da yawan nan su suka ɓata abun. Sai a ce wai ita ma wance dole sai an mata irin na wance. To kar turmi ya wuce 10. Wannan ina gaya mana muhimman muhimman ne. Sannan kuma akwati na aure kar ya wuce biyu. Eh, guda ɗaya da ɗan kit. Ba shi ne biyu ba? Kar ya wuce haka. Ba fa kar ya kasa ba fa. Yauwa, in kai mawadaci ne kar ya wuce haka. Yauwa, in ya so in ta zo gidanka yi mata 1000. Yauwa, ka mata 1000. Amma wanda za a zo a tallata unguwa unguwa, ka jawo wa mutane jongongon, wane ma fa yana son aure, amma dole fa in ba haka ya kawo ba, kawarta ce sai ya yi haka, shine ake tsoro. Amma Alhaji wane ma ɗaya biyu ya kai. To ni don na kai biyu ba shikenan ba. Kowanne biyu biyu. In ya so in ta zo gidanka ka yi komi, ka yi mata duk abin da ka ga dama. Kun gane ko? Don haka kar ya kasa, a kar ya wuce biyu akwati. Sai takalma, gele, sarƙa da sauransu, su ma kar su wuce uku uku. Kun gane? Kar su wuce uku uku kowannensu. Sannan kuma babu kayan dangi. Yauwa, dangi ba a musu komi. Yauwa, babu kayan dangi. A kayan auren da ake yi kar a sa kayan dangi. Kuma babu faute. Me faute? Ɗume on faute?
Wato wasu kwanuka ne da dangi suke haɗawa a kai gidan amarya.
To faute wala. Ɓe yiwi haala faute. Yauwa. Sannan sadaki, ka san haka ake, sai a yi al'ada mai tsanani sai ka ji sadaki 10,000. To sadaki kuma ya ce shi sadaki a ba da shi da yawa gwargwadon yanda mutum zai iya, ba a masa iyaka ba. Kun gane ko? Domin da yawa sadaki shi naira ta faɗi, ya kamata a ba ta sadaki da ɗan kauri yanda za ta ji daɗin sayan abu, tunda an ce ba kaza, ba kaza, ba kaza. To an sauke. Dama abin da yake muhimmi a aure menene? Sadaki. Sai dawo shi ake wulaƙantawa, ake ɗaukaka al'ada. To yanzu sadakin shi ake so ya zamanto yana da muhimmanci. Kun gane wannan? Ya ce a yawaita sadakin ɗin, a ba da mai yawa saboda mai faɗuwar darajar kuɗin Najeriya. Gado, kujeru, daidai gwargwado. Yauwa. Kar a ce sai an yi wanda irin na wane. Gwargwado, ‘yan kujerun gwargwadon ƙarfinka in kai ya wadatar.
Tsofi zan saya muku.
Na'am?
Tsofi zan saya muku.
To wannan kuma ya shafe ka, matuƙar dai in dai za ta yi aure. Akwai inda su ai suka tsaida nasu, ina jin ko a Fufore ne ko a ina ne? Eh? Su miji shi zai yi gado da kayan ɗaki. Ita amarya za ta zo da ‘yan tukanenta, ranan da ta ɓaci ta fita abunta, ta bar ma ɗakinka da kayan ɗakinka. To gidanka ne ai, ko? To don haka kai za ka shirya komi, in ita kawai za a kawo ta ne ta shigo. In Allah ya zaman ku shikenan kayanku ne. In Allah ya rabuwa kuma ta fita abunta.
Ɗauki ban siya Saudiya ma.
To akwai abubuwa ɗaukan aure.
Babu kayan raba ɗiya da uwarta ko raba ɗiya da dangi. Shine turame da ake badawa wai barkeji. Ko? To babu wannan. Akwai kuma labagal goggo. Labagal goggo ma an soke shi. Ko lagamal goggo en. Ko? Denɗiraaɓe da sauransu. Duka wannan an soke. Akwai lagamal goggo en, akwai lagamal denɗiraaɓe, akwai lagamal kaza kaza ya fendo en. Ɗo pat wala jotta. Yawwa. An soke su duka waɗannan. Babu ɗinkin anko. An soke. Ta kowane ɓangare, gefen ango ko gefen amarya, an soke anko. Yawwa, kun samu sauƙi. Ƙawayen amarya kuma kada su wuce biyu. Yawwa, za su je aure, za su kai aure, kar su wuce biyu wajen kai amarya. Wajen kai amarya ɗakinsa, kada su wuce biyu. Masu raka aure idan wani gari za a kai, ni kam nan na ga har sun yi yawa. Kada su wuce wai mutum 10. To kaga wannan ai an loda wa mutum. A nan kan ban san ya aka yi aka yi haka ba. Ai su ne ya kamata a ce kar ya wuce mace biyu. Eh? In dai a wajen gari za a kai, to kar ya wuce 10.
To ai malam, in ana so za a yi biyu ai. Kar ya wuce 10, akwai motoci 20 wani wani. Kaga kar ya wuce 10.
To kar ya wuce 10. A hakan fa wasu fa an rage ɗin ne sosai. Don wa'anda suka rubuta wannan ɗin sun san abin da ake a al'ada. Don kusan mutum 50 za ka gani wani auren sun tafi. To sai aka ce kar su wuce 10. To babu ƙauyawa dai. An soke ƙauyawa dai, Fulani dai, dina, Hausawa dai, dina, fati, fansan dare, da kuma menene? Eh? Kwanan fati. Wanda za a kwana ana rugumutsi. Duka wannan an soke shi a cikin ƙa'idar 'ya'yanmu na musulmai fa, in ji majalisar musulmai. Yauwa, bai fa shafe ka ba fa, kar ka ji haushi. Yauwa, da 'ya'yan musulmai da dattawansu ake magana, don Allah kar ka je ka ji haushinsu. Ba su taɓa ka ba, kai banda kai, ka je ka yi abunka in ba musulmi ba ne. Yauwa. To sai kuma mitin don ajo, babu haɗuwa maza da mata a aure. A haɗu mitin maza da mata, iyayen ango, uwar ango, uban ango, uwar amarya, uwar, ko ba a yi? Ko kuma a je tsakar gida mata a samu maroƙi a riƙa yi wa ango liƙi. Fansar kai, duk an soke wannan. An hana. Mitin don ajo da shauransu duka wannan suka ce an soke shi. Ba a so a haɗa maza da mata guri ɗaya ana wasa. Sai kuma me? An hana tara ango, tare ango ko? Tare ango lokacin da zai tafi zuwa ainihin gidansa. Akwai wani abu da ake na tare ango ko? To ni ban san shi ba ma.
A fansa ake yin
Na ango, na 'ya'yan gwaggwanni.
A fansa ake yin shi kuma an watsar da fansan ma da kansa.
To an watsar duka ma. Kaga wannan ma babu shi kenan. Wajen zuwan ango gaban iyayensa. To duka wannan an ce bidi'o'i ne, al'adu ne, kawai ƙara wa kai aiki ne. Kuma ana da haka ɗin ana samun tsiyataku. Samari su je su riƙa fare da mata. Ta haɗa kwalliyan da bata taɓa yi wa mijinta ba, sai ta je gun. Ko? To an hana. Wannan a taƙaice ne muka karanta, sauran kuma sai malam ya ƙara karanta muku.
Allah ya taimake mu. Sannan kuma ya kamata muka ce yau duk wanda yake wakili ne a ci gaba da nasiha, ana faɗakar da mutane. Na kuɗin yauwa, babu kuma kuɗin addu'a. Mayu yanzu ina na malamai, to babu, an hana. Kai, sunna ta fara aiki ba. Wai a ce ina na malamai, to babu shi yanzu.
Ba na sallama, salamu alaikum.
Kuma babu na kunce fufun goro, babu na kunce fufun goro. In an zo a kunce kawai a raba wa mutane. Yawa, ba zuba kuɗin addu'a. Ba an samu sauƙi. To na Jauro ne dai ba mu ji ko akwai ko yaya, don ba a sa shi a ciki ba kam. Na za su sanar ai form 1 za su an ba form 1 za su yi bayani wa iyaye mata su ma, domin ko ina labarin ya iso, don kar uwa ta yi sake da yarta tana barinta tana fita yawo. Yawwa, haka ne. Allah ya taimake mu. Nan za mu dakata insha Allahu. Sannan kuma yan uwa musulmi, mu yi hattara da abubuwan da yake gudana. Don Allah a yi ƙoƙarin da duk za a yi zaman lafiya ya tabbata. Kar ka zama sanadin fitina. Fitina tana bacci, kar ka tado ta. Allah ya tsine mai tada fitina. Na'am.
Assalamu alaikum. Kaman sharran da aka sharar alkhairi, akwai wa'inda za a iya ɗaura aure a gama kawai program ɗin da rana. Wasu masu taurin kai kamar mu a ƙauyuka, za a iya yin program ɗin da dare. A ina ne za mu kai ƙaran wannan?
Bayan an ɗaura aure?
Eh, an ɗaura aure, an gama komai, wasu masu taurin kai, akwai masu taurin kai wanda za su iya program ɗin da dare.
Eh, to sai ku ɗau sunayensu sai ku kai Muslim Council, su kuma za a kira su a hukunta su. Eh, akwai hukumar da za ta hukunta su. A Loko an yi wannan doka, washe gari kwana 2 sai aka zo za a ɗaura wani auren, sai aka yi ƙauyawa. Sai aka zo wajen limami, ya ce a'a, an ce kar mu ɗaura auren da aka yi irin wannan wasan banzan. Na'ibinsa ma aka zo ya ce a'a, liman bai ɗaura ba, ni in ɗaura. Aka tafi wajen waye, ce a'a. Aka zo wajen mai gari, ya ce to su liman ba su yi ba, ni me na iya. Ɗaurin aure bai yi ba, suka ruga wajen sarki suka kai kuka, suka ce su sun zo za su yi aure, an ƙi a ɗaura musu aure, an fi so su zauna su yi fasikanci ne. Ya ce a'a, da fasikanci da aure me ya fi? Ce a aure ya fi. To ai mun zo a ɗaura mana aure, an ƙi, an ƙi. Ya ce to ya aka yi aka ƙi? Ce gashi gashi, wai don mun yi wasa. Ya ce to ba Muslim Council ce ta zauna ta ce kada a yi ba, in an yi dama doka ne? Ya ce to ai mu ba mu sani ba. Ya ce to yanzu ya ku nemi Muslim Council. Sarki ya ce ku nemi Muslim Council, duk abin da suka ce muku, in sun ga dama su ɗaura muku, in sun ga dama kuma su bari. Ba aiki na ba ne, ina riga na ba su doka kuma na yarda a yi hakan. To shine fa suka yi ta nema, aka nemi Muslim Council ɗin da aka yi ta roƙo, suka tuba dai, sannan aka je aka ɗaura auren. To daga nan, to shine zaman da muka yi ɗazu na ba da shawara, na ce to irin wannan yanzu in ya faru, kar a je a ɗaura auren take ko sun tuba, wancan ka an riga an yi. Aka ce abin da ya sa saboda sun ce ba su ji ba. To daga yau in aka yi irin wannan bayan an ƙi ɗaura auren, in suka tuba, to a sake ɗaga date. Sai a sa musu wata rana can sai sun musulunta. Eh, an daɗe sannan a sa auren ba tare da wasa ba.
Insha Allah. Allah saka da.
To kaga idan aka san ana haka za a daina. 'Ya'yan musulmi sun fi kowa yin wannan shirmen yanzu. Yauwa. Sannan kuma aka ce a jawa 'ya'yanmu kunne, 'ya'yan musulmi fa, irin wannan askin banzan nan, don Allah aka ce su bari, don mu riƙa gane gawan 'yan uwanmu. Yauwa, in muka tar da gawar mutum da wannan tozon fa ba namu ba ne. Eh? Ya ce to in ɗanka yana yi ka hana shi, don wata rana kar a zo a ɗauko gawarsa a ce ba musulmi ba ne, ka ji haushi. Don haka ya cire wannan tozon.
Wani fa za a ga kamar damo haka zai yi shi. To wannan ma sun ce don Allah iyaye su gaya wa 'ya'yansu su cire, su bambanta kansu da musulmai. Ko mutum ya daina sa wando ya gagge wai ya zama wai crazy. Eh, wai dress ɗin mahaukata. To kada a yi, ya zamanto mutum mai mutunci, mai kamala, ɗan musulmi mai kamala. Duk inda a ganka a gane kai ɗan musulmi ne da mutuncinka da komi. Za a mutunta ka, in gawarka aka tarda ma za a mutunta ta. Wannan duka tarbiyya ce da Muslim Council suka tsara. Allah ya taimake mu. Na'am. A wannan nan gaba akwai mataki da ake ɗauka, nan gaba zai zo. Eh, mun kyamai mu ai.
Na'am.
Eh, kar ku damu, a hankali abun zai zo. Gara ya gyara tun ba a tambaye shi ba ya fi. In kuma ya ce shi baya cikin musulmai, ba mai taɓa shi, bai shafe shi ba. Wannan yana daɗa gaya muku ne don kar wani ya koma ya kama gunaguni, za a takura mutane. Ba da kai ake ba, da ɗan musulmi ake. Yauwa, Allah ya taimake mu.
Wani masallaci na ga rubuta inda rabbana a kan shi a gaba.
To kaga abun kenan. Mu yi wa Annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكفار والملحدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم يسر لنا ولا تؤسر علينا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم من أرادنا بسوء وشر واجعل كيده في نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.